Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Zainab Ibrahim ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Musoma da maudu'i na farko, inda shirin Rayuwata ya yi duba akan yadda matan jihar Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar ke tururuwar zuwa kasuwanci a Jibiya ta jihar Katsina da ke Najeriya. Duk kuwa da tarin matsalolin tsaro da jihar ke fuskanta, Malama Zina, wacce ke cin wannan kasuwa a duk ranar Lahadi, cewa take.
To ni dai akalla yanzu na kai shekara da ta kai 5 ina zuwa Jibiya. Duk Lahadi ina zuwa in ɗauko abin da nake saida, in zo in saida kuma in koma. Zahar ka kaji ce nake yi. In ɗauko kaji, tsinciya, sabini, sokilin. Na zo na saida sati Allah gwada mu kuma na haɗa kuɗi in koma in sau.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Musoma da ra'ayin mai sauraronmu na farko, Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi Radio Faransa International, sashen Rayuwa Ta, mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Eh to, ni shawarar da zan ba 'yan uwa mata, yana da kyau a ce duk lokacin da idan mace ta kasance tana zuwa cin kasuwa a ko ina take, ko a nan Najeriya take ko a wace ƙasa, ta kula da motocin da suke shiga zuwa cin kasuwa. Sannan idan kika shigo cikin kasuwan nan, ki san da wa da wa kike mu'amala da su. Sannan wurin fitar da kuɗi ku yi cinikayya, ki san a idanun wa kuke fitar da kuɗi kuna ƙirge. Sannan dan Allah 'yan uwa mata, a daina bari sai dare ya sai an yi mangariba sannan zaki cewa ki fito daga cikin kasuwa, ko kuma a lokacin kika gama cin kasuwa. Yana da kyau a matsayin ki na mace, idan kika yi sallar la'asar, ki tabbatar da abin da kika zo saya ko kuma abin da kika zo saidawa kin kakkanta ina ki ina ki, ko da za a yi sallar magariba kina cikin gidanki.
Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai. An koma gida birnin Kantagar Hanga Keta Tawa. Su yi taka tsantsan, su san wanda suke kaka za su yi su hudda dala su, kuma su zan dibin wanda zai sai musu saida, wanda zai saida musu kaya tsakani da Allah, babu yaudara ciki. Su yi hankali, mutane yanzu azzalumai ne, zaluncinsu ya yi yawa, yaudararsu ta yi yawa.
Assalamu alaikum, fatan kuna lafiya. Idan da za a samu gwamnatin Nijar yana tallafa wa matan Nijar yadda ya dace, da ba za su riƙa tsallake jihar su suna zuwa Katsina yin kasuwanci ba. Saboda kamata ya a cewa ya mace ta zauna a ƙasarta ta yi dukkanin sana'ar da za ta yi a ƙasarta, shine mafi alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hafsat Mande. Ina yi masu fatan alkhairi kuma ina yi masu addu'a Allah ya ci gaba da tsare su a kowane lokaci. Shawarar da zan ba su shine su yi taka tsantsan kuma su bi a hankali duba da yanayin hanyar da babu tsaro a cikinta.
A cikin maudu'i na gaba, shirin Rayuwata ya tattauna batun matsalar rashin samun tsaftataccen ruwan sha a jihar Kano, Najeriya, inda bayanai ke nuna kalilan daga cikin mutane ke samun ruwan famfo, lamarin da a wasu lokutan kan zama sanadiyar yaduwar cututtuka a tsakanin mutane. Malama Wasila Ayuba, wata uwar gida a Fanshekara da matsalar ta shafa.
Ruwan famfo yana zuwa babu kyau, yana zuwa da alima. Dan wani lokacin kana je kana gani ma wallahi zaka iya zama da ƙishirwa in baka da kuɗin da zaka sayi fiya wuta. Albarkacin ma ruwan sama ne, wani lokacin akan an kai an samu ruwan sama zaka tar wanda zaka sha.
Masu saurare, gare ku, menene ra'ayinku game da wannan batu?
Sunana Muhammad Koro Waziri daga Hashidu a ƙaramar hukumar Dukku a jihar Gombe. Matsalar ruwan famfo matsala ce babba a Najeriya, kuma muna kira ga gwamnatoci da su duba domin su gano wuraren da suke da matsaloli irin wannan na ruwan famfo domin su magance. Daga bisani kuma ina kira ga mai girma gwamnanmu na jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da ya yi dubi da irin wannan matsala a jihar mu ta Gombe, musamman ƙaramar hukumar da na fito ta Dukku.
Sunana Hafsat Mande, ina kira ga mahukunta da su taimaka su kawo ƙarshen wannan lamari, su yi masu maganin wannan matsala ta ruwan sha a jihar Kano. Duba da yadda mata da maza da ƙananan yara ke shan wahala saboda ƙarancin ruwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ummu Salma Abdulkadir. Ko a yankin da nake, gaskiya ruwan famfo babu shi kwata-kwata sama da shekaru masu yawa. Gaskiya babu ruwa, kuma dai shine rayuwa. Dole sai da shi za a yi rayuwa. Saboda haka dai muna kira ga mahukunta da a taimaka a duba lamarin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hafsat. Gaskiya matsalar ruwa da ake ta fama da ita abu ne nan da yake ciwa al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya. Duk da dai gwamnatin Kano tana iya ƙoƙarinta domin ganin an magance wannan matsalolin, amma har yanzu fa akwai wuraren da suke fuskanta. Inda za su je su samu ma a wahalan ma yana wahala. Da wuya ɗin ma a ce an same shi ɗin. Muna kira ga gwamnati ta ƙara dagewa akan wannan lamarin, a taimaki al'umma, domin shi ruwa jigon rayuwa ne nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Radio Faransa, mai magana Musa Alkazim mai tukunyan ƙarfe Malam Fatori. Wannan ba ƙaramin abun takaici ba ne. Gaskiya ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta daɗe da ɗaukan mataki dangane da wannan al'amarin. Kuma musamman bayan rashin tsaftataccen ruwan ga wahalarsa. Wallahi wasu ƙauyukan idan ka je dangane da ruwan sha yanda ka san ba a Najeriya suke ba. Gaskiya wannan al'amarin ya kamata hukumomi da masu hannu da shuni a yi ƙoƙari a magance wannan matsalan.
Rayuwata.
Shi kuwa maudu'i na ƙarshe ya yi duba ne kan yadda yawaitar cin zarafin mata da ƙananan yara a jihar Filato da ke Najeriya ta sanya gwamnatin jihar yin doka ta musamman domin yi wa tufkar hanci. Ga dai muryar Madam Nene Dong, wata mai fafutukar kare haƙƙoƙin mata da yara a jihar Filato.
Makasudin wannan taron shine a jawo hankalin 'yan majalisa kenan na Plateau ba, domin su gane in dai za a yi doka ko kuma za a zanna a zantas a kan yanda ana cin zarafin mata da kuma yanda za a iya sami mata su kasance a cikin duk maganan da ya shafi tsaro da kuma zaman lafiya.
Koya kuke kallon wannan lamari? Ga ra'ayi na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu gidan rediyon Faransa. To gaskiya abu ne mai kyau, saboda wani lokacin wasu jihohi gaskiya ana cin zarafin ƙananan yara, musamman ma kamar yadda zaka ji an yi ma yara fyaɗe, abubuwa dai ga nan marar daɗi sukan faru. To abun fata nan shine Allah Ubangiji ya sa wannan dokan da za a ɓullo da shi, ko in ce za a kafa, Allah ya sa ya yi aiki. Idan aka yi haka gaskiya a karɓar musu 'yancinsu yana da daɗi.
Sunana Yunusa Tanko daga nan Bani in Baka. Hukumomin Najeriya da su ɗauki mataki na musamman, duk wanda aka kama da hannu wajen cin zarafin ainihin 'ya'ya mata, to a yanke mai hukunci na kisa ko kuma a rataye shi. Duk wanda ke da burin yin haka, to idan ya ga na gaba gare shi bai sha da daɗi ba, to shi ba zai yi ba.
Sunana Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Da fatan Allah ya sa sauran gwamnatocin jihohi su yi koyi da gwamnatin jihar Filato wajen ganin sun daƙile ire-iren wannan cin zarafi da ake ma ƙananan yara.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Buriyar Nijar, mamba na ra'ayin masu aure. Ni dai zan magana akan maganar ruwa, dan ko mina na za a yi rayuwa sai da ruwa. To gaskiya ruwa suwa da unhwani. Mun ga dai kamar ruwan da muka sha tawa, ruwan dutsi na, ruwan su taho da zahi kuma ruwan suwa da daɗi sosai. Kai ni dai na haida son su ma bisa ga wata ruwan roba ko fiya wata. Da haka muna jinjina ma shugaban ƙasar mu da ya wuce na da Alhaji Muhammadu Bazoum da Muhammadu Isu da sun kai mana ƙoƙarin haƙo mana ruwa, ruwa na duci na da zahin su zaka ɗiba kai wanka, in kuma kana son ka sha sai ka sa galas.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Sai mun ji daga gare ku. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI da ku masu saurare, musamman waɗanda suka tofa albarkacin baki a cikin shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.